A taro irin wannan ana tara malamai da yawa. Idan wannan ya yi bayani, sai wannan ya bayani. Idan wannan ya yi bayani, sai wannan ya bayani. Masu sauraron bayanin da ake yi, idan sun iya saurare, abin da zai musu amfani har ƙarshen rayuwarsu. A tun da dai masu gabata sun ɗan gabatar da wasu abubuwa na wani ɓangare, ni ma kuma zan ɗauki wani ɓangare insha Allah ta'ala, wanda na san cewa abin da zan gabatar ɗin zai zama kamar share hanya ne na gabatar wanda zai zo insha Allah nan gaba, gwaninmu Malam Muhammad Sagir insha Allah. Wato yana da kyau mu fahimta, mazanmu da matanmu, cewa babu abin da zai mana amfani tsakaninmu da Allah ko tsakaninmu da bayin Allah illa haƙuri, illa haƙuri. Akwai ya zo cikin Arba'una Hadis, wani sahabin manzon Allah zai yi balaguro, sai ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce, "Ya Rasulullah, tafiya ta same ni, amma ina son kai min wasiya, wasiya da zan riƙe in tafi lafiya, in gabatar da komai lafiya, kuma in dawo lafiya." Sai Annabi ya ce masa, "La taghdab, kar kai fushi." Na fata an fahimci wannan. Mutumin ya zauna kwana 3 yana ciyar da kanshi wannan wasiya ta manzon Allah. Da aka kwana 3 sai ya ƙara dawowa gurin manzon Allah, ya ce, "Ya Rasulullahi, nasihar da kai min ko wasiyar da kai min, na ji ta, na kuma riƙe ta, a ƙara mun." Sai manzon Allah ya ce masa, "La taghdab, kar kai fishi." Ya zo ya zauna kwana 6. Da aka kwana 6 ya ƙara komawa gurin manzon Allah, ya ce, "Ya Rasulullahi, wasiyar da kai min na ji, ina so a ƙara min wata." Sai Annabi ya sake ce masa, "La taghdab." Duk wanda ya karanta Arba'una Hadis ya san inda hadisin yake cewa faraddada mirara. Shi mutumin sai ya koma wajen manzon Allah, ya ƙara komawa, ya ƙara komawa, komawa wanda ya sai ya yi miraran da yawa. Amma mai Annabi yake ce mashi? "La taghdab, kar kai fishi." Wato kalmar cewa kar kai fishi, idan mai fahimta ya fahimce ta, to duk irin abin da aka ce ga wani gefe ya riƙe, to ya sani cewa zai zara fishi cikin al'amarin shi. Domin wannan addinin namu na Musulunci, irin abin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na walaƙanci da cin mutunci da hantara da reni da kushe, da mai ƙaramin tunani ne irin mu, ba don zaɓin Allah ba ne, da sai ce ni na haƙura. Ga kaɗan daga cikin abin da aka yi wa manzon Allah. Misali, wata rana Abu Jahal ya taɓa samunsa, ya ce masa, "Wannan sallar da kake yi, kan na ƙara ganin kayi, in kuma kai ni yasa abin da zan ma." Manzon Allah ya ji, sai ya ta malam Bahaushe, wai in ji ya zama dole, yadda ba dole ba ne. Sai manzo Allah ya zo ya ci gaba da sallah. Abu Jahalin da ya zo sai ya ɗaga kafa, sai ya taka mar wuya. Ya ka gani wani abu da ya taka mar wuya, sai ya ci gaba da tasbihi, yana yi, yana yi, sai da Abu Jahalin ya gaji, ya ɗaga kafarsa, sannan manzo Allah ya ɗago. Ya ga dai wannan ba ta yi ba, ya sake zuwa ya sami manzo Allah yana zaune, ya ce masa, "Na ga ba ka ƙara sallah ko? To ka ga abin da na ma ko? To ka ƙara sallah ka ga wani abin da zan ma." Har yanzu manzo Allah ya zo yana sallah, sai ya ɗauko tumbi na mushen jaki, ya zo ya zazzaga wa manzon Allah. Manzon Allah bai damu ba, sai ya zo ya wanke. To daga baya sai Abu Jahalin da ya ga abin da ya da farko bai yi ba, na biyu bai yi ba, sai ya sake wata dabara irin tashi, wanda kuma yana ganin daga ita babu ƙari. To fa nan ne Allah ya shigo, sai ya zo cewa manzo Allah, "Ina da ƴan iska, Wato duk group na 'yan iska abin da ake kira su a Larabci nadiya. Ya ce zan kirawo su, idan suka zo sai ka miƙe tsaye a sallah, sai wasu su kama ƙafarka ta dama, wasu kuma su kama ta sai su ƙara, sai su jefa inda suke so. Daga nan ma ka ƙara sallah mu gani. Wannan abin da Abu Jahalin ya yi wa manzo Allah kenan. Dama in kai za ka ƙara sallah, za ka ƙara? To kaga anan sai Allah ya shigo. Dama in an taɓa annabi, ai yanzu da Allah zai magana. Sai Allah ta'ala ya ce to tunda Abu Jahalin haka ya faɗa, yana da nadiya zai kirawo. Sai Allah ta'ala ce falyad'u nadiya sa nad'u zabaniya. Nadiyan nashi ya kirawo su zo. Idan sun to, mu kuma za mu kira zabaniyawa tun daga wuta su zo su danƙi Abu Jahalin da group ɗin nashi a kai mana su jahannama, kar ya fasa. Wallahi daga nan bai yi ba, dole kuma sai ya haƙura, ya san maganar da gaske ne. To kaga a nan akwai haƙurin manzon Allah ya fita. Ina fatan mun gane. To da yake majalisin za a yi shi ne a gurguje, bari in kawo magana kamar guda biyu su zama na je ƙarshe da su insha Allah. Na farko dai shine Allah ta'ala yana cewa innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Su masu haƙuri, Allah ta'ala zai cika musu ladansu bighairi hisabi. Kalmar hisab a Larabci, wani ƙaunin yana nufin bincike, wani ƙaunin yana nufin abin da za a ɗebo a bayar ba lissafi, wani ƙaunin yana nufin lissafi. To abin da Allah ta'ala zai wa masu haƙuri shine zai ɗebo ladansa ya ba su. Ɗebo wanda za a yi ba ƙwaya kaza za a ɗebo, ɗebo wanda za a yi ba adadi, sai buƙatar su ta biya. Ta yaya za mu gane abin? Ga misali in za mu gane abin, kamar a ce wasu samari ne suke zaune a kan tabarma irin ta leda misali, suna zaune kamar sun kai su kamar tara misali. Sai wata yarinya mai ƙarago sai ta taho. A su su taran nan, biyar suna kwance, huɗu kuma suna zaune, kuma duka su ba mai bacci. Sai wani a cikin wanda suke zaune da ya hangi yarinya mai ƙarago, sai ya ce, "Ga yarinya tana zuwa da ƙarago, kuma abin ya ba ni sha'awa, kuma ga shi ba ni da kuɗi, amma bari ta zo sai in ɗan roƙe ta kaɗan, ko da ƙwayar biyar ta ɗan bani in taɓa." Tana zuwa sai ce, "Mai ƙarago?" Sai ta amsa, "Ba ni da kuɗi, amma abin da ke tare da ke na ƙarago na yi sha'awarsa, ko za ki ɗan taimaka min da ko ƙwayar biyar?" Da Allah a tunaninka in an tashi bashi biyar ya za a yi? Sai daga hannu sama ko sai a lissafo sai a bashi. In an bashi, in ya sa ɗaya a baki ya tauna ya ji daɗi, sai ya miƙa wa wani na daman shi ɗaya a wanda suke kwance, sai ya miƙa wa na hagu ɗaya, kowane da ya sa baki sai ya ji daɗi. Ashe wannan na bayan daman saurayinta ne, ba wanda take so kuma kamar shi, shi ma ba wanda yake so kamar ta. Sai ya tashi ya ce, "Ina mai ƙarago?" Yana tashi kawai sai ga ai budurarsa ce. Sai ya ce mata, "Da Allah ni ma ina son ci ƙaragon nan." To da Allah yanzu shi ya za a mar? Da Allah ku faɗa ya za a mar? Ku faɗa ya za a mar? Ina ga saukewa za a yi a ɗauki tire ko a tura ciki, ko shi za a lissafa nashi? Ba za a lissafa ba. Saboda me? Saboda soyayya. Da an sauke ƙarago sai a ɗauki tire sai a dirmuza a ɗebo bigayyar hisab. Ina fatan mun gane. To duk waɗanda suka yi haƙuri kan bin Allah, musamman iyaye na mata, za ka ga mata suna da aure, suna da ‘ya'ya, suna da maza, amma in miji ya zo zai yi masa nasiha, sai ta kasa haƙuri, ta sa girman kai, girman kanta ya hana ta fahimci abin da ake so ta fahimta. To duk mace mai irin wannan ɗabi'a, wallahi ta yi asara. Ai shi aure, Allah ta'ala ya ce tsakanin ma'aurata yana sa abu guda biyu: waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. A yarinya mace, musamman budurwa, wato akwai lokacin da za ta zama ingarma, ita kanta har halittar jikinta yana ba ta sha'awa. Saurayi mai ganinta In ya ga ƙiran halitta ta, sai ya sha'awa ta, sai ya aure ta. To idan ya aure ta, abinda saboda shi ya aure ta, wata rana sai ka ga an neme shi an rasa. Yau da kullum ta goge abu. Kaga so ya yi ne, so ya tafi. Me ya kamata ya zo tun da so ya tafi? A rahama, tausayi. Ina fatan mu gane. Sai ya riƙe ta da tausayi, ya riƙa taimakon ta saboda tausayi. In da so ne kawai, to in ta koɗe sai ji ko baya son ta gaba ɗaya, sai ya sake ta. To amma in akwai so, akwai tausayi, in so ɗin ya ƙare, tausayi kuma sai ya zo ya aiki. Iyaye na mata ya kamata su fahimci wannan. Ana so mace ta riƙa son mijinta so matuƙa, kuma ta riƙa tausayinsa tausayi matuƙa. Shi ma miji ya riƙa son matarsa so matuƙa, kuma ya riƙa tausayin matarsa tausayi matuƙa. Domin yau da kullum, in ji Malam Bahaushe, sai Allah. Wata rana ba mamaki ta ga mijinta Allah ya ɗora masa wata musiba. Kaga in ba tausayi, sai ta ƙyamace shi, ta ce a sake ta. Ita ma, ita ko mace in sai Allah ya ɗora wa musiba, shi ma mijin in ba tausayi, sai kaga ya ƙyamace ta kuma ya sake ta. To kaga a nan kaga ba sami yadda ake da buƙata ba. Ya kamata mu fahimci menene mu'amala, a dinga haƙuri da juna, a dinga haƙuri da juna. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. To duk waɗanda suka yi haƙuri a wannan addinin, suka daure suka yi haƙuri, gobe kiyama in aka zo aka auna ladansu, ana biyan masu haƙi, ana biya, an gama biya, guntun bai kai a je aljanna ba. Sai Allah Ta'ala ya kira wani mala'ika, sai ce, "Je ka ka ɗebo ladana, kai ka lissafa kawai, kan fito ka zo kai ta zubawa a sikeli, sai ladan ya rinjaye abinda ba lada ba." Idan ladan ya rinjaya, sai ga an baka tiket na tafiya aljanna, haƙurinka ya jawo maka alkhairi. To jama'a, da Allah mu dinga haƙuri da Allah. Allah Ta'ala ya sa mu dace, albarka Annabi. Anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.